Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 33. Mahmud ya ce, "It is okay, love you too, okay?" Haka suka daɗe suna faranta ran juna. Mahmud na ci gaba da lallashinta har bacci ya kwashe ta. Ahmad ya ɗago Joda ya ga har ta yi bacci. Murmushi ya, wannan yarinya kamar jinjira take, da ka saka ta a jikinka yanzu nan za ta maka bacci. Mahmud ya kira a waya ya ce masa zai mai da Joda gida, ta yi bacci. Mahmud ya ce, "Haba kai kai Joda akwai son jiki." Mahmud ya ce, "Kana fama, kana fama fa." Ahmad, to ya zan yi? Yarinya ce sai a slow, yanzu na ta da ita ta saka min kuka. Mahmud ya ce, "A'a Ahmad, wow, kai ne yau kake gudun kukan Joda? Lallai so bai yi ba." Ahmad ya ce, "Ban san iskanci fa, ƙanwata ce fa, ko ka manta ne?" Mahmud ya ce, "No, I remember, amma ai a da ɗin da kake cutar ta ka san ƙanwar ka ce ɗin. Yanzu dai ka ganta waye, ka ganta ta waye kuma ta iya fitsara ko? Shine kake zaka shine kake shine zaka maida zaka mata halin maza na yaudara, ka koya mata son ka ko?" Ahmad ya ce, "Kai fa ɗan iska ne, so ya isa." Eh, so kai fa ɗan iska ne, so ya eh kai ka san wannan kalmar kuma kai kake amfani da ita. Mahmud, ok, kai ka san ko me so ɗin kuma kai ka san wannan kalmar kuma kake amfani da ita. Mahmud ya ce, "Na ji dai na Joda." Tsaki ya ja tsinke wayar da ta ɗauke ta cak, ya ɗauke ta cak sai a mota. Har ya kai gida ko motsi ba te ba. Haka ma nan ya ɗaga ta cak sai ɗakin ta, ya shimfiɗe ta kan gadon sannan ya juya ɗakin sai ya je ya kwanta. Har ya fara bacci kawai sai ya farka yana son shan lemu. Murmushi ya ganin Mansura ta ajiye masa lemon kan tebul wanda yake sha idan ya dawo daga aiki. Ɗauko sai ya shanye tas a ran sai ya ce, "Ta san abin da nake so, wato yau za ta fita shine ta kawo min kar na duba babu raina ya ɓaci." Ya ja tsaki, "Zan koyi son ta nima." Tas ya shanye ya koma kan gadonsa, amma me wani iri yake ji ya ma rasa menene wannan yanayin. Wayar shi ya ciro ya sa kiran Mansura, amma ta ki ɗagawa. Mansura kuwa ana can garin boka, gurin boka ana aikata masha'a. Da ya ga dai abin ba na karewa ba ne ba, dole ya shiga toilet ya watsa ruwa. Amma kamar abin karuwa yake masa, yake buƙata mace kawai yake buƙata kowace iri. Da marar shi ce ta fara murɗawa, Ahmad sai cije leɓensa yake duk yanda ya so ya daure amma ya kasa. Yanda gumi ke karyo masa ga kuma jikin shi da yake bari, sai wani jiri yake ji. Joda ce ta faɗo masa a rai. A daddafe ya kai ƙofar ɗakin ta riƙe da ciki. Ya murɗa ƙofar ɗakin, ya ci sa'a kuwa ta buɗe gambun, da ƙyar ya samu ya shiga ciki. Daidai nan Joda ta fito wanka ɗaure da towel, ihu ta saka ganin Ahmad a ɗakinta. A yanda take da sauri ta jawo hijab ɗinta ta saka, sai a lokacin ta lura da halin da yake ciki ma. Da sauri ta yo gurinsa tana, "Yayan Hafsa, me ya same ka? Lafiya kuwa?" Ahmad ya kasa amsa mata, sai ma wani iri kallonta da yake, gumi na ta keto masa. Wani ƙara ya yi sakamakon murɗawar da mararsa ta yi. Joda kam tuni ta saka kuka, "Wayyo Allah na, yayan Hafsa, Allah ya sa dai ba mutuwa za ka yi ba ka bar ni, please yayan Hafsa, I beg." Ahmad ya ce, Ahmad ne ya jawo ta ya raɗa mata a kunne, "Please Joda, help me, mutuwa zan yi." Joda ta ƙara ɓara baki, "Wallahi ba za ka mutu ba yayan Hafsa, ina nan tare da kai." Ahmad ya ce, "Help me Joda, help me please, oh God." Joda ta ce, "Wane irin taimakon kake so?" Da ƙyar ya iya furta, "Joda, I need you, ko ba ke ba kowace mace ina da buƙata a yanzu yanzu." Joda ta ce, Joda ta dafa kai ta dinga yi baya baya tana girgiza kai, "Ba zan iya ba yayan Hafsa, ba zan iya ba. So kake ka ƙara bani ka ƙara ka so kake yi ka raba ni da mutunci na? Never." Ganin ta yi haka, Ahmad kansa ta kai ƙasa da sauri ta dawo ta Ta cakume sa. Ahmad kansa ya kai ƙasa da sauri, ta kuma ta dawo ta cakume sa da ƙyar ta ɗago ta ɗora sa kan gado. Tana masa firfita duk da ga sanyin AC ɗin a ɗakin. Ahmad ya limshe ido tamkar yayi bacci. Joda kuwa ta tafi wata duniyar, hijabinta ya cire. A firgice Joda ta juyo ta fara kuka. Ahmad kuwa idonsa ya rufe, ya walwale towel ɗin jikinta. Romancing da kiss kawai yake, babu abin da bai mata. Kuka take tana ture sa, amma ina, baya ma jinta. Ni kam tausayi ne ya hana ni tsayawa ma, dole na fito. Sun fi ƙarfin awa 3 sannan ya barta. Shi kan shi ya wahala, rungume yake da ita, ba ta koda motsi bare tari. Sun kai 30 minutes sannan ya daure ya tashi. A toilet ɗinta ya yi wanka, ya je ɗakin shi ya saka jallabiya, sannan ya dawo haɗa mata ruwan zafin da Dettol. Ɗago ta ya cak sai a bahon wankan, ƙara ta saki ta kankame shi sosai. Ahmad ya ce, "Yi haƙuri, za ki samu relief." Da ƙyar ta kai 8 minutes a ciki, Ahmad ya haɗa mata ruwan wanka, ya fito ya bata guri. Kafin ta fito har ya canza bedsheet, ya kunna turare, kayan bacci ya fidda mata, shine ya taimaka mata ta saka. A hankali ta faɗa kan shi, ta faɗa kan shi. Ahmad ya ja ta a gado ya kwantar da ita, sannan ya haɗa mata tea mai kauri. Da ƙyar ta sha kaɗan, sannan ya koma ɗakin shi ya ɗauko mata magani. Sai da ya fara mata faɗa sannan ta sha maganin. Shi kan shi sai da ya sha sannan ya bi ta a gadon ya rungume ta yana "Thank you ƙanwata, kin kawo 'yancinki a gidan mijinki, na gode miki, Allah ya miki baiwa sosai wanda baki ba zai furta ba. Allah ya miki albarka Joda." Joda na jin sa ta masa banza, ji take ba wanda ta tsana a duniya sama da shi. Kuka take ciki har bacci ya kwashe ta, shi ma ɗin baccin yayi. Sai wani lokacin suka farka a tare. Joda ta kasa haɗa ido da shi, sai wani ƙasa ƙasa da kai take yi. Ahmad ya bar ɗakin ta ya koma masa da ƙyar, ya koma nasa da ƙyar. Ta tashi ta yi sallah, ta haɗa Lipton ta sha, sai kuma ta koma bacci. Tsantsar baƙin ciki da yake damunta idan ta tuna abin da Ahmad ɗin ya mata, har ma ta kasa kuka. Ahmad kuwa jin shi yake yi tamkar mai tsabar farin ciki. Daga rana bata sake bari sun haɗu da Ahmad ba. Shi ma haka, ita tana cike da tsanarsa game da kunyarsa, shi kuma yana gudun taimasa kallon reni. Mahmud ne suna waya da Amina take gaya masa cewa ya haƙura kawai ya nemi wata, ita kam dan gwamna garin za ta aura. Mahmud ya murmushi, da ma yana tunanin yadda zai bullo mata, sai bai nuna mata komai ba. Kawai ya samu iyayensa aka je nema masa Hafsa, wadda zuwa yanzu ta koma garau. Ai kuwa ta sha arashi da habaici akan cewa Amina ta yi yayin Mahmud ta gama sannan ta bar mata. Jifa sai ka ce wani atamfa. Ai kuwa Dad ya yi matuƙar murna, haka ma Goggo wadda yanzu ta zama uwar Hafsa. A ƙasa aka sa biki. Wata ɗaya shiri suke yi kamar me Hafsa da Kaltum da Joda. Duk yawon da take bata neman izinin Ahmad, don ko ya fita harkanta a ranta take cewa ya samu biyan buƙatar shi, ai dole ya mai da ni shara mana, ko ma dai ya ne na kusa cika watanni na a gidan nan. Mansura kuwa sai abin da ya ci gaba. Kullum Ahmad ya fita sai ta kira wata ƙawarta Siddiƙa, wadda take asalin namiji ne yake shigar mata. Suna iskancin su, yau ne za a fara bikin Hafsa ɗin, gashi kuma Joda an tashi da ciwon zuciya, ga yawan zub da yawu, sai kuma jiri da take ji. Haka dai take daurewa kawai tana shiga mutane. Salat suke gyara aka ce mata Ahmad yana neman ta. Ai kuwa gabanta ya shiga dukan uku uku, don ko kwanta uku a gidan ba tare da kukanta uku a gidan ba tare da ta sanar da shi ba. Don tana zuwa ta ce, "Gani." Ahmad ya ce, "Wato ke ko?" Bai ƙarasa ba ya shiru. Ganin tana haɗe hanci tana kuma masa alamar ya mutsa. Ahmad ya yi cikinta ya cire hannun ya ce, "Ke lafiya?" Joda ta ce, "Please ka je, bana son wannan warin na turaren." Ahmad ya zaro ido ya ce, "Me ya dame ki? Me ke damun ki?" Joda ta ce, "Jiri, kasala." Bata ƙarasa ba ta fara kwararo masa amai kamar za ta mutu. Ahmad ya ce, "Ya isa, ya isa, daina daina ƙaƙaro shi." Joda ta lafiya a jikinsa. Ahmad ya rungume ta yana murmushi. Ɗakin shi ya je da ita, ya kai ta toilet ya wanke mata jikinta, sannan shi ma Ya yi wani wankan. Akwatin shi ya jawo ya bata magani ta ɗan da ɗan tea, sannan ta koma kwance. Bayan ya yi sallah ya ɗago ta zai mata magana, kawai ta fara tura shi da gudu ta yi toilet tana kwara amai. Ahmad ya dafa kai, "Oh God, wannan aman ya yi yawa, gashi ba ta ci wani abin kirki ba." Dole ya je gida ya ɗauko mata wasu kayan, bayan ta yi wanka ta saka su. Yana fita ita ma ta yi ɗakin Gwaggo, kan kafet ta zube tana mai da numfashi. Gwaggo ta ce, "Ke lafiya ana ta aiki kin zo nan?" Joda ta ce, "Gwaggo, wallahi ban da lafiya, ban san me ke damuna ba." Gwaggo ta ce, "Ban gane ba, me kike ji?" Nan ta zayyana mata duk yadda take ji. Gwaggon ta nuna ta yi hamdala, sannan ta ce, "Yanzu me kike so?" Joda ta ce, "Pizza, pizza nake so in ci ko kuma ɗan wake." Gwaggo ta ce, "Ba damuwa, yanzu za a yi miki, akwai garinsa a gurina." Ai kuwa ba daɗewa aka gama mata, tana ci sai ga Hafsa da Kaltum sun zo. Hafsa ta ce, "Ke lafiya kike cin ɗan wake da wani sanyin safiyar nan? Ga breakfast can mun haɗa." Joda ta ce, "Ni kam ban son a wannan nake, ba na son sa, wannan nake so." Kaltum ta ce, "Kad dai bebin mu ya samu shiga mu saka lissafi." Joda ta ce, "Kamar ya bebin ku?" Hafsa ta ce, "Wayyo daɗi, I'm gonna be mamma. Ba jimawa zaki san kaɗo mana baby, amma fa boy boy nake so mai kama da yayana." Joda ta ce, "Wai me kike nufi ne?" Hafsa ta kyalkyale da dariya. Kaltum ta je a kunnanta ta ce, "Ya Ahmad ya yi ajiya ne a cikinki." Joda ta ce, "Let's go to the straight point mana." Kaltum ta ce, "Ciki ne da ke." Da sauri Joda ta kalli Hafsa, ita ma ta gyaɗa mata kai. Joda ta ce, "Billahi lazi ƙarya ne, ana shan ciki a ruwa ne?" Kaltum ta ce, "Oho dai, ko maya ne dai, dubi yanda kika fara fresh, dole akwai ciki." Joda ta ce, "To bara ki ji, ni wallahi bai taɓa kusanta ta ba ko sau ɗaya." Kun ji rigima Joda da rantsuwa. Hafsa ta ce, "O kenan mazan banza kike bi." Joda ta ce, "Haba Hafsa, ya zaki mini wannan kalamin?" Hafsa ta ce, "In ba mazan banza kike bi ba, me zai sa ki samu ciki in ba namiji, in ba mijinki ba ne?" Ai kuwa tuni Joda ta fara hawaye. "To wallahi sau ɗaya ne, shi ma wallahi ba da son raina ba, da ƙarfin tsiya ma yi mini." Ai kuwa su Hafsa suka saka dariya har da su bingirewa. Zama ki faɗi gaskiya, in ji Hafsa. Yayana ya cika aiki, gwarzon namiji ne. Yi ɗaya fa, uhuhu. Joda ta kulu matuƙa, ta yi kaɗi da tiran ɗan waken, ta fita da gudu tana kuka. Karab suka yi kabara da suka yi kicibis da Ahmad. Ta faɗa jikinsa tana kuka. Ahmad ya ce, "To menene kuma?" Joda cikin muryar kuka ta ce, "To ba su Hafsa ne ba, wai ina da ciki." Ahmad ya ce, "Uban wa ya gaya masa haka?" Joda ta ce, "Ohon musu." Ahmad ya shigo ɗakin rungume da ita, ya ce wa Hafsa ɗin, "Uban wa ce miki tana da ciki ne?" Kaltum ta ce, "Yo me take ciwa ɗan wake da sanyin safiyar nan?" Ahmad ya ce, "Zan ci uwar yarinya fa, fever ce wata ke damunta. To kuma menene naku yanzu dai?" A ya ce ke gwaggo ta yi dariya, "To mun ji yanzu dai, to mun ji yanzu dai ta ce pizza take so." Ahmad ya ce, "Wane irin pizza bayan ta ci dan wake?" Gwaggo, kada a ƙara bata dan wake, a gaskiya ban yarda ana bawa ɗana ko ƴata wannan abun ba. Joda ta ce, "What? Ciki ne da ni kenan?" Kaltum ta ce, "Au, za ma ka faɗi gaskiya." Ahmad ya ce, "No, ina nufin idan an samu." Joda ta ce, "Billahi azim sai an cire shi, ciki dawa zan haihu?" Ai kuwa ta faɗi ta faɗa a ƙasa ta dinga birgima. Da sauri Ahmad ya ɗago ta, "Ke, wasa nake miki fa." Joda ta ce, "Ƙarya kake yi, tas kake ji." Gwaggo ta wanke ta da mari. "Mara kunyar banza, mijinki kike cewa yana ƙarya saboda baki da mutunci." Joda ta fashe da kuka. Ahmad ya ja ta suka yi side ɗin shi. Ta baya suka bi saboda mutane suna isa. Saboda mutane da suke wuciya. Ta faɗa kan gado, suna isa ta faɗa kan gado. "Wallahi wallahi sai ka cire min cikin nan ko kuma na kashe kaina." Ahmad ya ce, "Bismillah, ban san kin cika jahila ba, sai kin kashe kanki yanzu yanzu." Joda ta ce, Ai dai so rana wata ɗaya a gidanka ka sake ni ko? Wallahi kana saki na zan je a cire min cikin dan ba kar ka cikin dan ba ƙarƙashin ikonka nake ba, dan ba ƙarƙashin ikonka nake ba lokacin." Ahmed ya ce, "Kin yi kuskure da kika yi tunanin zan sake ki da ɗana ko ‘'yata a jikinki ki ce ki halaka ta. Amma ki sani kina juye mini ɗana.
Tun a gurin zan sake ki, don ba wani amfani kike min ba. Joda ta ce, "So what? Ai haka nake so, amma ka sani da na cika wata na 5 wallahi ba zan ƙara biyar ka a matsayin miji ba, wai na biyu umarninka." Ahmad ya ce, "Wannan kuma ke da ubangijinki, sannan kuma watanni za su dawo baya." Joda ta ce, "Mugu azzalimi, haka za ka yi ta yin zalunta na har na fi shekara a gidanka." Sai kuma ta fashe da kuka, "Ni wallahi ban isa haihuwa ba, don Allah ka duba ni. Da gaske cikin ne?" Ahmad ya ce, "Ba fa komai, iskanci ne suke miki." Joda ta ce, "To ai kai ma na ji ka ce ɗanka." Ahmad ya ce, "Oh God, ke bari ki ji, ciki ne da ke, ki yi abin da za ki yi falat fakat." Joda ta ɗora hannu aka ta fashe da kuka, "Macuci kawai, azzalumi." Shiru ta yi jin bakinsa ana ta sai da sai jin bakin, okay. Shiru ta yi jin bakinsa a nata, sai da ya tsotse lips ɗinta tas sannan ya ƙyale ta. Yana sakinta tana kuka, aikuwa bakinta baya mutuwa, ta ce, "Allah ya sa zaka ga, Allah ya sa zaka ga annabi, Allah ya sa zaka ga annabi. Mugu, ka wani sumbace ni." Ya ɗora mata da sai da kai wani kiss ɗin ya ɗora, ok, wani kiss ɗin ya ɗora mata sai da numfashinta ya kusa ɗaukewa sannan ya saki lips ɗin ɗinta. Har wani zogi suke akan tsotsa kamar ya kama lollipop. Sai da suka yi jajir da su. Ahmad ya ce, "Wannan shine hukuncinki da zaran kin sake magana." Dole bata ƙara magana ba. Yana fita bacci ya kwashe ta, ko da ta farka har an fara zuwa gurin party. To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.